Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Taiga ya bi shi a baya yana shinshina masa jiki. Wani irin salati Granny take yi, lokaci ƙanƙani jikinta ya kama rawa. Ganin wani irin jini yana malalowa ƙasa daga jikin Mimi. Kuka ta fashe da shi tana salati, ta janye Mimi daga jikinta, ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar fita. Karo suka buga da shi ya shigo, hannunsa ta riƙe, ta kasa cewa da shi komai, sai dai nuna masa gurin da Mimi take kwance kawai take yi. Da sauri ya kalli gurin, jini ya kwaranya duk a waje akan tayil ɗin. Wani ihu ya kurma ya fita da gudu ya yi wajen Mimi. Ya ɗauke ta kamar zautacce yake kiran sunanta, "Momi na." Ina Mimi bata san wace duniyar take ciki ba. Da gudu ya fita daga falon, mota ya nufa da gudu, su Rambo da ke tsaye suka bi shi. Mujahid ya buɗe motar da sauri ya shiga mazaunin direba, jiki na rawa Rambo ya buɗe masa mota ya shiga. Rungume da Mimi a jikinsa, jini duk ya ɓata shi, har ila yau bai daina zuba ba. Da gudu Mujahid ya figi motar, masu gadi suka buɗe gate ɗin. Tun kafin motar ta ƙaraso, wani irin gudu Mujahid yake yi kamar za su tashi sama. Allah ya sa titi akwai sauƙin motoci, kasancewar kowa na gida an sha ruwa an gaji, wasu kuma na masallaci suna sallar tarawih. Rungume da Mimi yake yana tofa mata duk addu'ar da ta zo bakinsa. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zuba a kuncinsa. Da iyayensa suka mutu bai yi wani kuka ba. Yanzu tsananin tausayin Mimi da irin azabar da take sha a kan soyayyarsa ya sa shi zubar da hawaye masu zafi. Matse ta sosai ya yi a jikinsa yana tuno maganarta ta ɗazu lokacin da zai fita, "Kar ka fita su kashe ka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya faɗa a fili kenan hawaye na zubo mishi. Wato shi irin tashi ƙaddarar kenan. Tun kafin su ƙarasa asibitin Mujahid ya kira waya cewar su fito da gado, ga emergency na. Ai kuwa suna shiga ciki da sauri wasu ma'aikata suka turo gado na ɗaukar mara lafiya. Ya buɗe motar da sauri ya zagayo ya buɗe wa Amjad ɗin da ke rungume da Mimi da ke cikin halin rai da rayuwa. Fitowa ya yi, ko kallon su bai yi ba balle ya saurari abin da suke ce masa. Mimi na rungume a jikinsa ya wuce su. Dr. Mujahid ya bi shi a baya, su ma nurse ɗin suka rufa musu baya da sauri. Likitoci kusan biyar ne akan Mimi, ciki kuwa har da Mujahid ɗin, sun duƙufa domin ceto rayuwarta. Yana zaune a reception ya haɗe fuskarsa da tafukan hannayensa, kwata-kwata baya so ya buɗe idonsa ganin irin kallon da jama'ar gurin suke masa. Wato yanzu ya zama abin kallo kenan. Tsoronsa ɗaya kada Allah ya kawo 'yan jarida gurin, ya san sai sun feɗe mishi biri har wutsiyarsa. Ai kuwa ko minti 30 bai yi da zama ba a gurin suka shigo su uku, ɗaya daga gidan rediyo, ɗaya daga gidan talabijin, ɗaya kuma daga gidan jaridar Gaskiya Dokin Ƙarfe. Kewaye shi suka yi suna gyara kayan aikinsu. Ya ɗago kanshi yana kallon su da idanunsa wanda suka yi wani irin ja. Babu fargaba a tare da su tunda akan aikin suke. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ranka ya daɗe, me za ka ce game da zargin da mutane suke maka?" Shiru ya musu yana bin su da kallo. Ɗayan ya ce, "Kuma muna son ƙarin bayani daga bakinka, shin zargin da ake maka cewar ka haɗa baki da Yahudawa domin ku tozarta Allah da manzansa, shin haka ne?" Amjad ya ji wani ƙaton baƙin ciki ya tokare masa maƙogwaro. Shiru ya bai ce musu komai ba. Kallon su kawai yake kamar zautacce. Ɗayan da bai yi magana ba shine ya ce, "Ranka ya daɗe, jama'ar gari sun ci alwashin sai sun kashe ka akan abin da ka aikata, sai sun ƙone gidanka, sai sun ƙone kamfaninka. Sai sun ƙona ka, yanzu dai sun samu nasarar ƙone kamfaninka ƙurmus ta inda babu wani abu da za ka mora a cikinsa. Abin mamaki da ɗaura kai kuma sun yi zanga-zanga sun je har inda kake sun kasa aikata abin da suka yi niyya. Gashi kuma yanzu mun ganka a asibiti cikin halin damuwa da ɗimuwa. Ranka ya daɗe, muna buƙatar ƙarin haske a gurinka." Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe tsaye, da sauri suka fara kara mishi lasifikarsa a bakinsa. Sunkuyar da kansa ya ƙasa haɗe da soka hannuwan shi duk biyun cikin aljihun wandonsa. Ya ce, "Alhamdulillah, Allah ne abin godiya a halin yanzu." Shiru ya ratsa gurin, 'yan kallo duk sun natsu. Ya ci gaba da cewa, "Ban yi niyyar magana da ku ba, amma dole ta sa zan faɗi abu guda akan wannan ƙazafi da aka yi min. Cewar ni Amjad Abul Abbas zan tsaurara bincike akan mutanen da suka shirya min wannan sharrin.
Matuƙar na kama su, babu shakka da ni da su za mu yi kare jini biri jini da su, domin sai dai a ɗauki gawarsu ko a ɗauki tawa. Ni Amjad ba na haɗa Allah da ma'aiki da kowa. Wallahi wallahi sai dai idan na kashe su hukuma ta kashe ni. Duk wanda zai yi wasa da Allah da manzo, to barinsa a duniya shirka ce. Idan ban kashe su ba, to na yi alƙawarin sai na raunata su, sai na jikkata su, sai na saɓa musu kamanninsu. Wannan shi ne maganata. Ya faɗa yayin da yake wata irin zabura. Ɗan jarida ɗaya daga ciki ya ce, ranka ya daɗe, shin ba ka jin ciwo da baƙin ciki akan ɓarnar da aka yi maka? Gashi duka-duka kamfaninka ko shekara guda bai yi ba. Shin ya kake ji a cikin zuciyarka a wannan lokacin? Girgiza kansa ya ba tare da wata damuwa ba ya ce, kamfanina da suka ƙona bai min ciwo ba. Da su bar shi da kansu bar shi, zan zazzaga musu fetur in ƙona shi saboda ba shi da amfani a gurina. Kamfanin da ya tara miyagu marasa tsoron Allah a ciki, barinsa babban haɗari ne. Na ji daɗi matuƙa da suka ƙona shi. Ya ƙarasa maganarsa yana fito da hankici daga aljihunsa yana goge fuskarsa. Ɗaya ɗan jaridan ne ya ce, ranka ya daɗe, sai tambaya ta ƙarshe, ka yi haƙuri. Muna son mu ji me ya kawo ka asibiti, ga shi dai a zahiri jikinka babu ko ƙwarzane, babu jini. Balle a ce ko da kurji ka ji. Amma kuma ga ka a asibiti. Kafin ya ƙarasa maganar shi ya katse ta hanyar faɗin, matata ce tana cikin halin rai da rayuwa duk ta dalilin wannan ibtila'in. Babu abin da zan ce sai dai Allah Ubangiji ya saka mata ga dukkanin mutanen da suka shirya faruwan haka. Yana gama maganar shi ya maida hannunsa fuskarsa ya rufe ruf yana kukan zuciya. Duk wani mai imani da tausayi a lokacin zai tausaya masa. Mata masu rauni tuni sun soma zubar da hawaye, jiki a sanye 'yan jarida suka yi masa sallama suka fita. Dukkanin abin da yake faruwa ba mu da labari, mun dai ji labarin yadda mutanen gari suka ƙone kamfani. Ya Aminu ya kawo mana bidiyo mun gani a wayar abokinsa. Har yanzu Umma kuka take tana tunanin wane hali Mimi take ciki da shi kanshi Amjad. Domin har ta ɗauki mayafi za ta fita, Aminu ya hana ta da sauri ya je ya kulle ƙofar waje ya sa kwaɗo. Domin rigima muke da ita wai ita sai ta fita ta je gurin Mimi. Yana zaune a gurin shi kaɗai sai girmawar nurses ɗin ɗaiɗaiku yake gani. Agogon hannunsa ya kalla ƙarfe 10 saura, cikin tararrabi da tsinkewar zuciya ya miƙe tsaye yana kallon ɗakin da aka shiga da Mimi. Kai tsaye ya durfafi ɗakin baya ko kallon gabansa. Karo suka buga da Mujahid ya fito daga ɗakin hannunsa sanye cikin safa duk ta ɓaci da jini. Wani irin kallo yake masa yana bin hannunsa wanda duk ya ɓaci da jini yana kalla. Dr. Mujahid ne ya kalle shi. Ya gyara yanayin fuskarsa cikin rashin kuzari ya ce, tana buƙatar jini. Kuma cikin gaggawa. Amjad ƙoƙari yake bangaje Mujahid ya shiga ɗakin. Mujahid ya tare hanya cikin sigar rarrashi ya ce, yi haƙuri mana abokina, tsaya ka saurare ni tukunna. Cikin damuwa da fargaba ya ce, mu je ka sanya mata nawa jinin. Ku sanya mata nawa jinin, kar ku kashe min matata. Muryar shi na kyarma ya ƙarashe maganar tasa. Mujahid ya riƙe hannunsa ba tare da ya damu da jinin da yake hannun nasa ba. Ya damƙe shi sosai ya ce, a halin yanzu ba ni da masoyi sama da ita. Ba ni da kowa sai ita da abin da yake cikinta sai Granny. Su kaɗai suka rage min a duniya, abokina ba na so in rasa momina. Tsabar tausayinsa ya hana Mujahid cewa komai, ya ja hannunsa suka shiga wani ɗaki. A gigice ya Aminu ya shigo gidan hannunsa riƙe da wayar abokinsa kamar dai ɗazu da ya shigo mana da ita. Duk ya rasa inda zai tsoma ransa ya miƙo min wayar bakinsa na kyarma ya kasa cewa komai. Hannuna na rawa na fara dubawa, farkon abin da na gani ya sa ni kurma ihu na jefar da wayar. Na ɗora hannuna a ka ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sun kashe mana Mimi. Umma ta ɗauki wayar da sauri tana dubawa. Mimi ce rungume a hannun Amjad lokacin da suka shiga asibitin Nasarawa. Abinka da mutumin da ya suna a duniya aka samu wasu suka ɗauke shi bidiyo a wayoyinsu. A lokacin suka fara tura midiya haɗe da sharhin cewa jama'ar gari sun shiga har gidan Young Billionaire sun sassari matar shi mai ɗauke da ciki ɗan wata 6. Gashi nan tana halin rai da rayuwa. Abin da ya ƙara tayar mana da hankali shine yadda muka ga jikin Mimi da shi kansa Amjad ɗin duk ya ɓaci da jini. Duk da cewar dare ne amma akwai hasken fitilu a ko'ina na asibitin. Umma ta miƙe tsaye cikin halin tashin hankali. Ta kalli ya Aminu da ya tsaye a gurin duk ya rasa me zai ce. Ta ce mu je mu gani Aminu. Ita kuma Mimi ta ƙaddarar kenan, bawa baya wuce ƙaddararsa, mu je idan ta mutu sai a ba mu gawarta mu mata jana'iza.
Hawaye ya Aminu ya share ya fita daga gidan da sauri domin samo abun hawa. Ni da Umma muka fita daga gidan kamar wasu zautattu. Shi kanshi hijab ɗin da na sa a bebe na sanya shi, hawaye ne kawai yake zirarowa daga cikin idona. Shi kenan Mimu sai ta Allah, a yanda na ganta ina gani kamar kafin mu isa asibitin za a ce ta mutu. Lokacin da muka isa asibitin 10:30 ta wuce, dan dai ma daren azumi ne, akwai jama'a a bakin asibitin suna saye da sayarwarsu. Har ciki mai adaidaita sahun ya shiga da mu. Ya Aminu ya biya shi kuɗinsa, ni kam tuni na daɗe da fitowa daga adaidaita sahun, sai kyarma jikina yake yi. Ko da muka shiga ciki babu mutane sosai, wasu kujera muka samu muka zauna. Ya Aminu ya nufi wani ɗaki da sauri. Wayata da ke hannuna na kunna na fara kiran lambar Mujahid, sai da na kira sau biyar a kashe. Cikin mutuwar jiki na aje wayar a cinyata. Ya Aminu ya fito daga ɗakin da ya shiga ya nufo mu, fuskarsa babu walwala. Gaban Umma ya tsaya ya ce, yanzu wata nurse take min bayanin cewa Mimu tana ciki, har yanzu ba a fito da ita ba. Kuma abun mamaki na ɗauka za mu samu mijin nata a nan gurin. Kafin ya Aminu ya rufe bakinsa, Mujahid da Amjad sun fito daga wani ɗaki. Da sauri Mujahid ya ƙaraso gurinmu, shi kam Amjad yana tsaye a gurin da yake. Mujahid ya kalli Umma tare da faɗin, ashe har kun samu labari. Umma ta ce, ba dole ba, wannan tashin hankalin dai Allah ya sauwaƙe mana shi. Yanzu ya jikin Mimu ɗin? Mujahid ya ce, jikinta alhamdulillah Umma, ku kwantar da hankalinku. Jini ne ake buƙata sosai za a ƙara mata saboda ta zubar da jini sakamakon faɗuwar da ta yi. Miƙewa ne zumbur na ce, mu je ka sa mata na jinin kaji, don Allah ka ceci rayuwarta. Muryata na rawa na ƙarashe maganar. Mujahid ya ce, dole haka za a yi, mu je a ɗauka a auna mu gani, idan ya yi daidai sai a ɗaura mata, yanzu ma an ɗibi na Amjad. Kallon shi ne da ke tsaye kamar wani maraya sai ya bani tausayi matuƙa. Wata zuciyar ta ce ba abun tausayi ba ne mutumin nan. Wani ɗaki muka shiga da Mujahid ya ɗauki jini na ya duba, ya yi daidai da na Mimi. Take ya umarce ni na kwanta a kan wani gado domin ya ɗauki jinin. Amjad kuwa jingina ya a jikin bango haɗe da lumshe idonsa, sam ya kasa zuwa ma ya gaishe da su Umma saboda halin masifar da yake ciki. Muryar Granny ya ji ta shigo gurin, cikin kuka take faɗin. Sai da ta ce kar ka fita, kar ka fita, ka fita, gashi ka fita. Amma ka dawo sumul ƙalau da kai, ita kuma saboda tsananin son da take maka ta faɗi kan cikinta. Komai a kunne na nake ji. Duk na ji maganganun da Granny take yi domin ɗakin da nake ciki a buɗe yake. Mujahid na kalla ina daga kwancen na ce, na san ka san dukkan abin da ya faru, don Allah ka faɗa min komai. Ba tare da tunanin komai ba Mujahid ya ce, wallahi Asma'u tsautsayi ne ya afka a kan Mimi. Lokacin da abin ya afku tana hana Amjad ɗin fita saboda jama'ar garin da suka kawo masa hari har gida. Garin ƙoƙarin rugo rigarsa kawai santsi ya kwashe ta ta faɗi kan cikinta. To shi ne fa take zub da jini, amma insha Allahu za ta dawo normal. Muryata a cunkushe na ce, kana nufin yana sane ya fita bayan ta ce masa kar ya fita? Yanzu bai fitar ta yi ta jawo mana. Ai dai gashi nan da kunnenka ka ji abin da kakashi take faɗa ko? Mujahid ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, tsautsayi fa baya wuce ranarsa. Don Allah mu bar maganar nan. Ba na so ku ɗora alhakin abin a kan shi. Shiru na ganin ran shi ya ɓaci. Mujahid yana da sauƙin kai da daɗin mu'amala, amma baya son musu da taurin kai, shi yasa ne shiru kawai. Amma cikin zuciyata na yi alƙawarin sai na faɗa guy ɗin nan magana akan Mimi komai daren daɗewa. Kawai dan ya ga tana haƙuri sai ya dinga gara ta kamar gare-gare. Kullum cikin damuwarsa ba ta da sukuni, kullum sai ya ɓata mata rai. Jini leda biyu aka ɗauka a jikina, Mujahid ɗin ya ce min na kwanta kan gado na huta mintuna 30 to. Ina kallon shi ya fita daga ɗakin. Granny ce ta faɗo ɗakin tana kuka, tana tisa maganar ɗazun da abin da ya faru. Faɗi take, wannan yarinyar Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinta, amma babu shakka tana shan wahalar rayuwa. Shiru ne mata kawai ina binta da kallo. Amjad masallaci ya nufa domin yin sallah. Istighfari kawai yake a fili da zuciyarsa. Tashi ne na ji jikina babu kuzari na fito daga ɗakin, har yanzu su Umma na zaune cikin sauraron hukuncin Ubangiji. Kusan awa guda da shigar Mujahid ɗakin da Mimi take, ya fito kallon mu ya kalli agogon hannunsa, 12 na dare saura minti 20. Fita ya nufi gurin Amjad da ke cikin mota. Amjad ya ce, ta farfaɗo ne? Ɗaga kai Mujahid ya a hankali ya ce, alhamdulillah ta farko kuma mun yi nasarar tsayar da jinin. An sanya mata wani jinin. Gobe dole za a yi mata scanning ɗin domin ganin wane hali bebin yake ciki.
Sunkuyar da kansa ya cikin tawakkali ya ce, "Allah ya kai mu lafiya. Mujahid, ina cikin halin damuwa, ina buƙatar rarrashi." Kafaɗinsa ya dafa yana rarrashinsa da kalamai masu sanyi. Amjad Rambo ya sanya ya je can mai takobi ya karɓo nau'ikan abincin da abin sha, duk ya sanya ya shiga da su gurinmu. Tsabar damuwa da fargaba bata bari mun ci komai ba. Ko da asuba ruwa kawai muka sha, fafur abinci ya ƙi samun shiga a gurinmu. Ya Aminu dama ya tafi gida, ni da Umma ne kawai sai Girani. Ko da muka yi sallar asuba ba mu koma ba, muna zaune ɗaki ɗaya muna jiran hukuncin Ubangiji. Girani na zaune kan dadduma da carbi a hannu, Umma na kwance gefenta. Ita ma dai carbin ne a hannunta tana ja cikin damuwa, ni kam ai faɗar halin damuwar da nake ciki sai a hankali. A ɗan baccin da ya kwashe ni na mafarki ga ni ga Mima a tsaye a wani gurin tana sanye da wasu fararen kaya. Duk jikinta fuskar ta ɗauke da wani irin annuri, ta ƙara haske matuƙa. Hannu nake miƙa mata tana miƙo min nata hannun tana murmushi. So nake in kamo hannunta na kasa, gani dai a kusa da ita amma na kasa kamo hannunta. Gani ne ta juya da sauri ba tare da ta ce min komai ba ta fara ɗago min hannunta. Kafin ankara na neme ta na rasa. Ni da kaina na fassara kaina wannan mafarkin, tabbas Mimu za ta yi nisa da rayuwarmu. Mimu za ta yi nisa da mu shine fa tunda na tashi na kasa sukuni. Ina kwance akan wani ƙaramin gado na yi lamo, wasu irin hawaye masu zafi suna zubo min. Ƙarfe 7 daidai Mujahid ya shigo asibitin cikin mota. Ya tadda Amjad yana bacci a zaune, ya bashi tausayi matuƙa. Ya kalli su Rambo da ke tsaye jikin motar ya ce, "Kar wanda ya tashe shi, ku ƙyale shi ya samu bacci, shi ma hutu ne a gare shi." Gyaɗa kai suka yi alamun sun amsa. Kai tsaye ɗakin da Mimi take ya nufa, lokacin mu ba mu fito ba, shi ya sa ba mu ga zuwan shi ba. Abin mamaki yana shiga ɗakin ya ga nurse tsaye a kanta. Ɗaya na goge mata baki, ɗaya na ƙoƙarin gyara gadon. Ya ji daɗin yadda ya same ta, gaisawa da su suka fita da sauri. Shi kuma ya kalli Mimi fuskarsa a sake ya ce, "Madam, ya jikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Me kike ji yana miki ciwo a jikinki?" Cikinta ta nuna da hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri. Za ki ji sauƙi insha Allahu." Mimi ta gyaɗa kanta. Gurin ya shiru na minti 2, ɗago kanta ta cikin sanyin murya ta ce, "Sun kashe shi ko?" Mujahid ya girgiza kansa alamar a'a saboda ya san kowa take nufi. Buɗe baki ta za ta yi magana ya ce, "Ko in kira miki shi ne?" Gyaɗa kanta ta ya miƙe da sauri ya fita. Lokacin mun fito muna zaune a wasu kujeru, Granny ce ta tare shi tare da faɗin, "Kai Mujahid, ka fito zungui-zungui, ko kallon mu ka ƙi yi, ka bar mu cikin alhini da tashin hankali ko?" Mujahid ya shiru kawai ya ɗaga mata kai ya fita. Miƙewa ta tana gyara ɗaurin zaninta ta ce, "Ku tashi mu shiga ciki, muna da ƙafafunmu ai sai an yi mana wani iso. Ku taso mu je mu ga halin da take ciki baiwar Allah nan." Ai kuwa bayan ta muka bi ni da Umma. Mimu na zaune kan gado kanta a ƙasa, hawaye na zirarowa a kuncinta. Kuka take sosai. Muka shiga da sauri na je na rungume ta tare da fashewa da kuka ina faɗin, "Mimi, Allah ya saka miki dukkan wanda ya cuce ki." Rungume ni tai tana kuka sosai. Umma da Granny suka ƙaraso gurin suna rarrashin mu, musamman ita Mimi ɗin. Zama ne kusa da ita, hannuna cikin nata, yanzu zuciyata ta ɗan yi sanyi sosai. Na yarda mafarki ƙarya ne tun daga Mimu zaune a gabana muna magana da ita. Ɗakin suka shigo haɗe da sallama, tun da na masa kallo guda na ɗauke kaina ina mamakin yanda halittunsa suka jirkita. Mutum ɗan gaye da ƙwalisa, mai kuɗi, mai kyau, mai jiji da kansa, amma lokaci guda kamanninsa duk sun sauya. Ya faɗa lokaci guda, fuskarsa ta yi fururu. Shi kanshi takalmin da ke ƙafafun shi na wanka ne, kayan jikinsa ne kawai masu kyau. Kai tsaye gurin Mimi ya nufa ya zauna kusa da ita. Inda bayana da nashi yana kusa sun kusa haɗuwa, sai na saurin miƙewa daga gurin na koma kusa da Umma na tsaya. Shi da Mimi kallon juna suke yi sun kasa magana, shi ne ma ya yi ƙarfin halin faɗin, "Momi, ya jikin naki? Ina fata dai yanzu ba kya jin wani ciwo ko?" Gyaɗa kanta ta, har yanzu hawaye bai daina zubo mata ba. Sosai yake rarrashinta da kalamai masu daɗi, ko kunyar Umma baya ji. Har sai da ya ga ta saki ranta tana dariya sannan ya daina, shi ma ya saki jikinsa sosai. Ana hira da shi sama-sama, shi da Umma, Girani na sanya musu baki. Kimanin rabin awa ya miƙe tare da faɗi zai je gida ya wanka, zai dawo bayan sallar azahar. Sallama ya wasu Umma. Na bi shi da wani mugun kallo na tsana da ƙyama, ji nake ba ni da babban maƙiyi a duniya kamar shi.
Saboda ya fiye son kanshi da yawa. Takardar scanning tana fitowa, Dr. Mujahid ya shiga damuwa sosai da ya ga abin da yake faruwa. Wato baby girl ɗin cikin Mimi ta juya, ma'ana kwanciyarta ta sauya daga inda ake buƙata, tana zaune daram. Cikin Mimi gashi cibiyar ta naɗe mata wuyanta, amma tana rayuwa a haka cikin hukuncin Allah, lafiyar ta lau. Cikin ya nuna wata 6 da kwana 8, wato ya shiga wata na 7. Duk wasu halittu Ubangiji ya gama yin abin shi. Dole ya kwantar da Mimi a asibiti domin kula da cikinta da ranar haihuwa domin kar hankalinsu ya tashi. Ya sanya ya ƙi faɗa musu abin da yake faruwa. Ganin yadda duk suka saki jikinsu, har shi Amjad ɗin da ya dakatar da komai na rayuwarsa, yanzu ta lafiyar matarsa kawai yake. Ko da ya faɗa musu maganar, ba su kawo komai ba, har shi Amjad ɗin ya yarda saboda Mujahid ɗin ya ce masa yana so Mimi ta samu cikakkiyar kulawa ta haihuwa, shi yasa za a kwantar da ita a asibitin. Dukansu ba su kawo komai ba, sun zata kawai son lafiyarta ne yasa za a kwantar da ita. Kwanan mu 7 a asibiti, Mimi ta warware sosai, babu inda ba ta zuwa. Domin Mujahid cewa ya muna fitowa da ita tana zirga-zirga, saboda shi yana gani kafin lokacin haihuwar ta kwanciyar bebin ya dawo daidai kamar yadda ake so. Ganin ta warware sosai ya sanya na tafi gida saboda makaranta. Mimi ba ta so in tafi, amma da na rarrashe ta na kawo mata misalai sai ta haƙura. Umma da Granny ne suke jinyarta, sai umman su Munno da ke zuwa kullum tana kawo musu abinci bayan an sha ruwa. Duk da cewa Amjad yana iya bakin ƙoƙarin shi a kansu. Komai sai ya sanya an kawo musu na ci da buƙatar rayuwa. Ni ma ina zuwa amma ba kullum ba, wata rana idan muka taso daga makaranta ni da Munno sai mu wuce. Ai kuwa Mimi tai ta murna. Ranar yini muke ni da Munno muna sanya ta motsa jiki kamar yadda Mujahid ya faɗa. Yau sati na guda da barin asibiti, wanda ya daidai da satin Mimu 2 a asibitin. Kuma yau sallah saura kwana 7. Sati ɗaya kenan. Ranar Juma'a ne na tashi da wani irin mutuwar jiki, na ji bana son zuwa school ɗin. Cikin sauri na shirya na bar gidan, kai tsaye asibitin Nasarawa na nufa. Duk sun yi mamakin ganina. Lokacin makaranta ne. Suka ce, "Yau ba za ki ba?" Na ce, "Yau ba za ni ba, kawai wajen Mimu nake son zuwa." Muna tsaka da hira Mimu ta miƙe ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Minti 2 na ji ta ƙwala min kira, da sauri na buɗe ban ɗakin na shiga ina faɗin, "Mene?" Kafin in ƙarasa na ga jini jajir na bin ƙasa. Ga ta a tsugune ta riƙe kan famfo da toilet ɗin tana cije bakinta. Cikin azaba ta riƙe cikin nata tana yunƙurin tashi, amma ta kasa tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.